Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, na miƙa dubin gaisuwa a gare ku, ne muku fatan alkhairi. Nan ɗan yi amfani da ɗan ƙaramin lokaci ne domin me in gode muku ku masoyana. Allah ya saka muku da alkhairi saboda shiga cikin lamurana da kuke yi. A sanda nake farin ciki kuna taya ni, haka zalika in alkhairi ya same ni kuna taya ni murna, idan baƙin ciki ne kuna taya ni baƙin ciki. Hakika ba ni da wani abu wallahi da zan iya biyan ku da shi ko in saka muku da shi da ya wuce godiya a gare ku, saboda ku ne gatana. Kullum na faɗa muku babu wani arziki da yake da daɗi a rayuwa da idan kai kana da wannan arzikin to ka wuce wulaƙanci, shine arzikin jama'a. Kuma Allah ya bani tarin kuɗi, tarin kaza, tarin kaza, duk baya siya maka mutunci. Idan baka da mutuncin nan za a karɓi kuɗinka kuma ba za ka yi mutunci a gurin wanda suka karɓi kuɗin ba. Amma Allah ya baka jama'a irin wanda Allah ya bani, to malam, wannan abin tutiya ne kuma abin farin ciki. Haka ina gode wa masoyana maza da mata, yara da manya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bar mu tare. Allah ya bani ikon yin abin da zan faranta muku ba wai riƙa bata muku ba. Sannan ina miƙa dubun godiya ga Excellency mataimakin shugaban ƙasanmu Dr. Kashim Shettima da wannan abin alkhairi da ya mun. Ina matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma ina neman barar addu'a a gurin ku masoya. Ku cire siyasa a ciki. In dai masoyina ne kai, ka taya ni yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma shugaban ƙasa ya yi min abin da ban taɓa tsammani ba, kuma abin da ba zan iya yi wa kaina ba a yanzu. Kuma ni ma in Allah ya sa da na yi alkawarin zan yi masa abin da ba zai iya yi wa kansa ba. Eh, zan yi masa abin da ba zai iya wa kansa ba. Kamar yadda ya min nima abin da a yanzu ba zan iya yi wa kaina ba. Da shi da matansa da 'ya'yansa da mutanensa duka Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku.